Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa, domin Rizoli Cafe shine sirrin.
Sannu Sadiq. Yanzu na zo Hajiya ta ce min kana ciki. Kai ne ka koma haka?
Ya kike tunanin wanda ya rasa soyayyarsa ta farko zai kasance?
Me yake damunka?
Abu biyu ne yake damuna.
Me kenan?
Na farko dai na je na ga likita, sun ce damuwa ta mun yawa, bana samun bacci, ga tunani. To so duk shi yake kawo wannan guntu-guntun rashin lafiya. Kuma na san wannan duk ni na jawo wa kaina. Na biyu kuma raɗaɗin abin da na yi miki, na yi miki gori, na ci miki mutunci wace wanda ba daidai ba ne, bai kamata ba. Shi ne ke haunting ɗina.
Ai komai ya wuce. Batula ta wuce ƙawa a gurina ko aminiya. ‘Yar uwata ce. Duk abin da ya dame ta ya dame ni nima. Ni yanzu na amince. A kai kaya kawai.
Kin amince?
Na amince. Ka kawo kayan aurenka gidanmu.
Na'ima, kin amince da gaske?
Tabbas na amince. Ko yau a ɗaura mana aure.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Soyayya gudan jini, inda rabo zan ɗauka.
Cikin ruwa, allura cikin ruwa.
Na zama allura cikin ruwa, sai mai rabo zai ɗauka.
Kar mi ban kwana, kar mi ban kwana, kar mi ban kwana. Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Yauwa, gashi sun zo.
Suwaye?
Ka zo mu je ka gani. Kai dai ka zo mu je.
Ba za ki gaya min suwaye suka zo ba? Bafi Furniture?
Kwarai da gaske, Bafi Furniture.
Da fatan komai ya yi kuma komai ya cika?
Komai ya yi fiye da yadda nake buƙata.
Komai na Bafi mai kyau ne, irin kyan da bashi da tsara a duka duniyar furniture. Baka buƙatar shan wahala idan har zaka siya kaya a Bafi Furniture. Zaka iya siya a online ko a shagunan su kuma a kawo maka a duk inda kake faɗin Najeriya nan.
Bafi Furniture zaɓi ne ba zaɓin tumin dare ba. Kayansu yana da kyau, yana da ƙwari. Duk gidan da aka ƙawata da kayan Bafi Furniture tabbas sun fita kunyar kowa in dai ana magana ta tsari ne da kuma kyawun falo.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu, musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya, musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice, kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji, domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu, muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo, kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna ƙasƙantar da kai, muna roƙonka duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka bashi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kai babban mutum ne da darajar ka ta wuce gwal da zobe na azurfa. A wannan zamanin da muke ciki, irin ku kadara ne da kowa ke rububin samunsu. Amma abin mamaki, wai sai gashi kai ne kake ɓata lokacinka akan wata. Abin yana ɗaure min kai.
Ka san ita zuciya sau tari takan ingiza mutum akan wasu abubuwan da ba su da ma'ana a rayuwarsa. Sai ka ga mutum ya dage yana neman abun da ba zai amfane shi ba, ko kuma wanda Allah bai ƙaddaro zai zama a matsayin rabonsa ba.
To yanzu dai wani hukunci ka yanke?
Ba zan bar Najeriya ba sai tare da matar aure.
Ba za ka bar Najeriya sai tare da mata aure ba? Za ka ci gaba da neman allura cikin ruwa kenan.
Wannan allurar ba a cikin ruwa take ba, a tsandauri take.
Allura ba a cikin ruwa take ba? A tsandauri take? To ce irin allura ce kenan?
Batula ƙawar Na'ima mana.
Ok, Batula? Yarinyar da muka je muka nemi aurenta.
Ita nake nufi.
To amma ai da ka ce ka fasa.
Ko ka fasa ko baka yi niyyar yi ba, idan rabonka ne sai ya tarar da kai.
Bai shi kenan ko kai fa? Ok.
Idan har aka kulla halakar aure tsakanin mace da namiji, to ba a fiye son rabuwa ba, sai dai idan har ta zama dole.
Haka ne.
Dama ina so mu yi magana da ke jiya, sai na ga dare yayi. Na ce to bari in bari sai yau ne.
To Umma.
Mijinki Alhaji Hadi Makama ya zo.
Jiya?
Eh, ya zo kun fita da ƙawarki jiya, kuma mun yi magana da shi.
Me ya ce miki?
Yana so ki koma gidan shi.
Amma
Amma me? Dakata. Da ƙwaƙwalwa ake yanke hukunci ba da zuciya ba. Kuma ya zo mun tattauna da shi sosai. Na fahimci duk abubuwan da suke faruwa, kuma na gamsu da maganarsa. Don haka ina so ki koma gidan shi.
Haba mama. Mama, ba na son shi. Har mun yi magana da Sadiq jiyan ma fa.
Ba zan bar ki kina yau da hankalin mutane ba, Na'ima. Yau wancan ya zo, gobe wannan ya zo, sai ka ce wata ƙaramar yarinya? To ba zan zama maƙaryaciya ba, don na riga na amsa mishi zaki koma.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Ah. Ki yanzu fi sabilillahi maimakon ki shiga gidan sai ki tsaya a nan? Ko dan kina dan na zo gidan ku kwanaki na ki shiga shine ki ma ki shiga, ki shiga.
A'a wallahi, kunya kawai nake ji.
Kunya. To umman ce baƙuwarki ko kuma waye baƙonki? Shikenan.
Yanzu dai ya jikin naka?
Jikin alhamdulillah na ji sauƙi.
Jiya na gagara yin bacci da aka ce min baka da lafiya. Na kasa yin komai har sai da na zo na ganka.
Na gode sosai.
Yanzu kam ina cikin farin ciki tunda na ga jikinka da sauƙi.
Kawai dai bakina ne babu test sosai shi yasa.
To ko in je gida in dafa maka abinci, me kake so ka ci?
No, na gode sosai. Ba na buƙatar komai.
Ko dai ni ce baka so in yi maka hidima?
A ba wai haka ba ne, wallahi wannan zuwan ma da kika yi na gode da karamcin da kika yi mini.
Ina fata in ci gaba da maka hidima ko a gidan auren mu har abada.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
To dai cikin taimakon Allah maganar da muka yi yanzu gashi har Allah ya bayyana mata.
Alhamdulillah. Wace yarinya ce haka mai sa'a?
Eh, wata kaman ƙawar Na'ima ce da suka zo da ta zo gidan nan jiya, wata mai ɗan ƙaramin jiki.
Kadda Batula.
Eh, haka ta ga yin sunanta Batula. To sai isa na ce in sanar da ke saboda a san yadda za a ɓullo al'amarin da wuri.
Alhamdulillah, ai wannan magana ya min daɗi sosai. Kai dai kawai ka ci gaba da neman ta. Ni zan samu Na'ima za mu yi magana da ita.
To ba matsala. Allah ya tabbata.
A'a.
Bara in tafi.
Mai ta mata zo nan dai ta yi maka abin arziki.
Eh, gaskiya ne.
To kaga wannan shine gidan mutunci waɗanda kuma suka san mutunci. Don haka ban ci mutuncin kowa ba, ba zan taɓa lamunta a ci mutunci na ba. Don haka na zaɓa maka Maryamu ita ce yarinyar da za ka aura.
To, amma ma akwai wani hanzari ba gudu ba.
Ina jin ka.
Jiya Na'ima ta zo gidan nan ko?
To sai aka yi yaya?
No. Kuma ta sanar da ni cewa auren da aka yi mata a baya ba da sarranta ba ne. So yanzu ni take so, ni ne zaɓinta.
Kai.
Na'am.
Ka fita daga idona in rufe. Ka ji ko? Ka fita hanyar yarinyar nan.
Amma wannan dama ita ce fa dama ta ƙarshe da za a bata ta samu ta zo gidan nan a matsayin mata aure.
Sadiq.
Na'am.
Sadiq.
Na'am.
Sadiq.
Na'am.
So nawa na kirawo ka?
Sau uku.
To kar ka bari wata mace ta saka ka shiga uku, ka ji ko? Ka fita hanyarta, ni na riga na zaɓa maka Maryama ita za ka aura. Don haka ka sani Ko ni jarabar san sai ka auri Na'ima, idan fa ka aure ta sai ka auren mu Maryama.
Barka da wannan lokaci, Hajiya Fatima.
Batula dai.
A duk ɗaya ne.
Haka ne.
A kina ji. Na zo gurinki ne da wata magana mai ɗan nauyi, wacce idan babu damuwa ina so in gaya miki. Magana ta gaskiya, tun lokacin da na ganki na kuma ɗan yi tambaya akan tarbiyyarki, to respond ɗin da aka bani ya sa na ji gaskiya na ji ina son ki. Bugu da ƙari ma yacce kika kula da 'yar uwata. So wannan abubuwa su suka sa na ji ina son ki.
Ni ɗin?
Ya. Ke.
Na gode.
Ah, ba na gode ba. Kin amince kina so na, eh, kin ji ba kya so na ba jin kunya. Kakki bani soyayya a matsayin kara ko kima. Inda wanda ya riga ni, to kin ga dama haramun ne neman aure cikin aure.
Ba wanda ya riga ka.
Ah, masha Allah, alhamdulillah. Ce ƙofa a buɗe take, za a fara fafatawa. To yanzu me zan ce, Batula ko Fatima?
Batula.
Ni Fati zan ce saboda asalin suna. To ya ba kya kallo na sai kallon gefe da gefe kike.
Uncle, an gama abinci. Na kawo maka nan ne ko na bar shi akan dining? Uncle. Na ce an gama abinci.
Ba na ci.
Na gane zaman duniya sai a sannu. Na'imatu ta bar ni mun yi bye bye sai wata rana. Na gane zaman duniya sai a sannu. Na'imatu ta bar ni allura cikin ruwa. Shi zaman duniya sai an yi haƙuri ai dacewa. Yanayi mai canzawa, lokaci mai haɗawa da rabawa. Ga Na'ima can ta tafi sai wata ramba dawowa. Yau Na'imatu ta bar ni da tabo a zuci bai gogewa. Sai wata rana Na'imatu kin tafi kin bar ni. Sai wata rana Na'imatu ‘yar autar mata. Na gane zaman duniya sai a sannu. Na'imatu ta bar ni allura cikin ruwa. Wata rana muna taɗi da Na'ima sai take cewa, zuciyata na baka ni da kai mutuwa ce karabawa. Wanga zoben hannu na lokacin Na'ima ta sawa.
Ba haka ba ne, ya tabbar magana nan mu dawo dai.
Babu
Na tana zuwa, riƙe waya. Ina kika je?
Na'imatu autar 'yan mata.
Mun yi magana ne da yayi Zakariya.
Waye yayin Zakariya?
Zax ne yayan Na'ima wanda suka zo tare da mahaifiyarta.
Lafiya?
Lafiya ƙalau.
Me ya zo ya ce?
Ba matsala ba ce ranka ya daɗe. Kuma abun ba abin da ya shafe ka ba ne, ni ya shafa.
Me yake tafi da shi?
Zuwa ya ce yana sona, jiya na je gidan nasu. Shine ya ce idan na bashi dama wai zai aure ni.
To masha Allah, yanzu ba gashi ba? Dama ai sai da na gaya miki ce idan kika yi haƙuri ke ma Allah zai fito miki da masoyinki.
Kinga, tun da yayanta ne, sai a haɗa bikinmu gaba ɗaya.
To Allah ya sa.
Amin. Yanzu tun da kayan nan suna nan, sai a kai su gaba ɗaya kawai.
Kaga, a kira Alhaji Sidi tukunna. Ko dai a kira shi ko kuma a je a same shi, domin ba na son fa abin da ya faru a baya ya sake faruwa.
Batula, baki ji labari ba?
An ran da mijina ya tare a ɗakina, a ranar aka kama shi, ashe ɗan 419 ne. Ni batu da abin da ya dame ni ba. Ina da masoyina da muka daɗe muna tare da shi muna soyayya. Wannan ya zo ya nuna kuɗi late comer, ni kuma na bi son zuciya na aure shi. Ashe ɓarawo ne. Ni na rasa ma inda zan sa kaina, duk ƴan uwan shi sun guje ni, macuci ne. Kuma kin ga gida sun ce in ci gaba da zama a gidan shi, don wai lokacin da za a karɓa min gaiba bai yi ba.
Kin san menene? Wallahi Na'ima ce ta turo min da gold.
Na'ima?
Kwarai kuwa.
A ina ta samu kuɗi har ta saya miki gold?
Ai yanzu Na'ima level ɗinta ya canja. Ashe dama can Na'ima ashe ita mai arziki ce. Saboda babanta babban altajiri ne.
Dan Allah.
Wallahi dai to an raba musu gado, yanzu Na'ima har kamfanin kanta ne da ita, irin levels ɗinta gaba ɗaya ya canja, ni ma abun ya bani mamaki.
Ai dole in je, ko da ba za ta ban komai ba, gara in je in nemi yafiyarta. Kin ga wulakancin da na mata akan auren da ya dawo min masifa da bala'i.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina zama zama na da saurayina da muka daɗe muna soyayya, wannan ya zo a late comer ya nuna min kuɗi, na bi son zuciya na aure shi. Gashi abin da ya dawo min ya dawo min masifa da bala'i.
To, Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah ya kare. Ni dai sai kin zo ganin gold ɗin da ta kawo mun ko?
Kenan ki bani da abin da yake damuna, na samu lokaci in je in gaishe ta.
To shikenan, sai an jima.
Amarya da ango babban tafi da Allah. A yanzu zan gayyaci shahararren mawaƙin nan wanda muke alfahari da shi, zai zo nan gurin domin sa amarya da ango nishaɗi da abokan ango. Amarya da ango, bismillah ku taso.
A'a, ba zan zo ba.
Bismillah mana ango.
Tashi mana. Ya MC yana ta kiran ka ka je ku yi rawa da amaryarka, ka tsaya ka zauna a nan.
Bayan an ce min in gina gida, na gina gida na alfarma wa amaryata. A cikin kayan ɗaki wai da aka kawo, wai a kasa kawo min katifa Royal, sai aka je aka siyo wata wai su gwagwa garin gwaji ta burma ce.
La wannan wace irin lalatacciyar katifa ce?
Ba zan taso ba wallahi sai an canza katifan nan.
Yaya, ai ga mu yanzu haka mun siya maka katifar Royal Marvel.
Wanda kamfanin Royal Foam ke yi. Yawwa, haba.
Alhamdulillah.
MC, MC, muje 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 muje.
Special amarya.
Royal Foam, katifa Home of comfort.
mai inganci.
Amarya ta shiga ɗakinta a haye mata ku firfito.
Namadi?
Yes.
Haɗa min shayi da sauri. Ina sauri zan tafi gona.
Namadi!
Yes.
Ka haɗa mini shayi ka zabga mini Unity a ciki.
An gama. Yes.
Samun Unity nan nima.
Namadi? Yes.
Haɗa min shayi nan ka sanya mini Unity, yau ofisa aiki zai.
An gama.
Namadi! Ni ma nan ka haɗa min shayi, ka watsa min Unity a ciki.
Yanzu kuwa.
Namadi, wai shin menene Unity ɗin nan?
Ka gan shi.
Yawwa, kuma ku sha Unity Black Coffee, ga kamshi, ga daɗi, ga kuma sanya kuzari. Uwa uba ma yana washe muku ƙwaƙwalwa.
To in dai haka ne, ni ma a haɗa mun Unity.
Unity! Sarkin aiki!
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ci sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK data za ku iya abubuwa Kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK Data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Wai wannan damuwan na mene yaya hana?
Da kuɗin mu a hannu, amma a ce mahallin zama mun kasa samun wanda ya dace?
To ai wannan laifinki ne da baki bi hanyar da ya dace ba tun farko.
Me zaki yi?
Hello? Mai gida, muna buƙatar ka yanzun nan.
Baƙuwa muka yi ne?
Wow! Duk wani mafarkin mu akan mahalli. Ga sana gan shi a zahiri. A ina wannan suke?
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magancewa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yadda da zamanantar da gininmu, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci. Muna fatan sabunta ƙirƙira ta fuskar ƙarko da kuma kyau a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tukuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes
Limited.
Gidanka aljannar duniyar.
Mun kai tsawon shekaru 10 muna gwagwarmaya wajen ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci tun daga matakin farko wanda a yanzu muka kai ƙololuwa. Mun shahara a nahiyar Afirka a ɓangaren bawa mutane maganin gargajiya da kuma magani na Musulunci akan duk wasu cututtuka na zamani da ma cututtuka masu wahalar magani. Mun samo nasarori ƙwarai wajen yakar cututtuka da dama, musamman matsalar aljannu, matsalar sihiri, matsalar maita, matsalar sammu da kuma matsalolin ciwon siga da ciwon hawan jini da kuma cutar sanyi. Har ila yau, a cikin nasarorin da cibiyar Alhikima ta samu a tsawon shekaru 10 shine sauya akalar bada maganin gargajiya, wanda a da ana ganin cewa masu bada maganin gargajiya bokaye ne ko kuma 'yan tsibbu ne, wanda a zuwan cibiyar Alhikima tsawon shekaru 10 ta canza wa mutane da dama wannan tunani, inda ta tabbatar musu da cewa lallai maganin gargajiya ana amfani da shi ne ta hanyar da ta dace da kuma hanyar addinin Musulunci. Har ila yau, a cikin shekara 10 mun samu nasara wajen canza wa mutane tunani, musamman masu kyamar maganin gargajiya wanda suke ganin wani abu ne da zai cutar da su, inda har magungunanmu wasu da dama suka kai matakin da suka samu sahalewa daga hukumar NAFDAC, hukumar da ke da alhakin tantance abinci da magani a Najeriya wajen tabbatar da ingancin abu. Haka zalika, a cikin nasarorin da muka samu, mutane da dama sun ƙara runguma da kuma karɓar yadda za su rinƙa warkar da cututtukansu ta hanyar amfani da magungunan gargajiya, kuma magunguna na addinin Musulunci. Lalle cibiyar Alhikima tana samun addu'o'i a gurin al'umma, domin wannan shekaru da ta ɗauka tana aiki, addu'o'in al'umma ƙwarai sun taimaka wajen samun ƙarfin gwiwa da nasarori.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Me na ga na zo na daɗe kina ta tunani, me ya faru? Me ya faru na ga kina ta tunani ke kaɗai?
Ba komai wallahi.
Kin tabbata? Kina ji? Wani labari zan baki mai daɗi.
To ina jin ka.
Daidaita da ƙawai kina ce mata ina son ta kuma da aure.
Wace ƙawata?
Batula nan, yarinyar Batula.
Batula kuma?
Eh.
A'a yaya.
Maria a'a. Tana da wata matsala ne?
A'a, bata da wani matsala. Amma ai ka san akwai zumunci mai ƙarfi tsakanina da ni da ita ko?
Eh.
Ka san kuma tsakanin dangin ango da na amarya ba wani shiri suke yi har can ba ko?
A'a. To, yacce wasu suka yi rayuwarsu kenan kowa ma haka zai yi.
Ai ba wannan, ai wani ɗan minor abu ne. Duk da dai rayuwa an ce zo mu zauna zo mu saba. Amma dai kina da hankali, tana da hankali. Wannan abin ne ma ya fara calling attention ɗina lokacin da kika yi min introducing ɗinta. To na ga kamar ba ta da matsala, shi isa ma na ji na ce mata ina son ta. Wannan ai ba wani abu ne mai matsala ba. Ke da ita za ku iya tsara yadda za ku rayu ba tare da an samu matsala ba. Bugu ma da ƙari, yanzu in Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya tabbatar da abin. In ta haifi 'ya'ya fa kin ga 'ya'yan sun zama suna da alaƙa da ke ta jini.
A'a. Ina dai jin akwai wani abin da ta ɓoye maka bata gaya maka ba dai ko?
A'a. Tana da wani aibu ne ko wata matsalar?
A'a, ba wani babba ba ne dai har can.
To me?
Dr. Hashim, ƙanin Hajiya Mariya, shi yake neman aurenta.
Ah. Na gani ya tambayan ne mata akan ba wanda ya riga ni, kuma ta ce ba wanda ya riga ni. Kai.
Kamar yadda aka ce kyan tafiya dawowa, sai yanzu Allah ya mun dawowa gurinki.
To, Dr. Hashim, ina jin ka. Haka ne, kyan tafiya dawowa, sai yanzu Allah ya maka dawowa.
Yaya abun namu zai kasance?
Kamar ya abun namu zai kasance, wani abu kenan?
Aurenmu.
Aure kuma?
Eh.
Kai da wa?
Ni da ke.
A'a. Wani irin ni da kai kuma? Abokin naka ya fasa ne?
Daman ni ne nake son ki. A wancan lokacin wasu abubuwa ne suka faru. Shi yasa na ce Hassanu ne yake son ki.
Haba doctor, wannan wace irin magana ce ma? Ta ya za ka ce min a lokacin abubuwa ne suka faru, shi yasa ka ce Hassanu ne ke sona ba kai ke sona ba? Ka ga doctor, don Allah ka yi haƙuri. Don ni ma yanzu akwai wasu abubuwan da suka faru da suka sa ba zan iya auren ka ba. An riga an ba da ni ga wani, sai an jima.
Kwana biyu ban ganka ba, na ji ka shiru, lafiya?
Babu komai, Hajiya. Ita rayuwa takan zo a haka. Na rasa matata Na'imatu, wadda na fi so sama da kowa. Na rasa mahaifiyata. Na rasa mahaifina haɗarin mota. Rasa mutanen da na fi so ko kuma abin da na fi so ba wani sabon abu ba ne a wajena.
Ni kaina abin bai min daɗi ba. Kuma duk da haka ban ji daɗin abin ba.
Kada ki ɗaga hankalinki. Matsayina tare da ku ba zai taɓa canzawa ba. Ni ɗin ne, ni ne Maina, kawun Na'ima.
Na gode sosai. Muna miƙa godiya a gare ka. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So, kin ga dai, Nasima, wannan shine dai alherin da Na'ima ta yi mu.
Yanzu wannan duka gold ɗin Na'ima ta baki?
Ƙwarai ma kuwa, Na'ima ce ta bani su.
Wannan eh? To yaya rayuwanta yake yanzu?
Rayuwanta normal, tana living life ɗinta, amma simple life. Kin san Na'ima, ba ruwanta da irin abubuwan nan na kyale-kyale. Tana da mota, tana da gwalagwalai, amma idan ma za ta fita ba ta fita da motan ta wani lokaci. Sai dai kiga ta taka da kafa. Idan ma za mu je biki wani lokaci nake cewa, "A'a, Na'ima, ina gwalagwalan?" Sai, "A ni kin san bai dame ni ba, kaza kaza." In ce, "Haba, dan Allah ki ɗauko ki sa mana."
‘Yar ƙauye kawai.
A'a ba, ki daina ce mata ‘yar ƙauye, ba ‘yar ƙauye ba ce. Ni da ma in baki shawara, Nasima, idan zaki je. Wannan rayuwar da kike cikin ta yanzu da baki sanya zaki da rayuwanki ba, da ki je wurin Na'ima ta taimaka miki. Saboda yanzu tarin arzikin da take da shi, tana da abin da za ta canja miki rayuwanki. Amma shawara ce fa idan zaki ɗauka.
Do you think za ta taimaka min kuwa?
Ai kuma Na'ima shi yasa ta fito ta daban a cikin mutane. Ba ta riƙe mutum kuma tana da saurin yafiya. Yi trying luck ɗinki.
To Allah ya sa. Gashi na taya ki murna, Allah ya sanya alheri.
Amin amin, na gode.
Bari in je, mu je ki da
To.
Akwai basuka da muke bi na miliyan 460. Muna da kayayyaki a store da kuma warehouse aƙalla na miliyan 960. Sannan muna da kaya a kasuwa na miliyan 700. Muna da kaya a kwantena na miliyan 865. Akwai basuka da muke bi na miliyan 460.
Na gode da ƙoƙarinku, manaja.
Ma'aikata mutum 74 ne, manya da ƙanana. Akwai list na kowa da kuɗin da ake biyansa, zan tura miki da takardar.
Da mutum ƙwararre irinka, na tabbata ba za a ɗauki dogon lokaci ba. Ɗabi'unka masu kyau za ka gode ba.
Na gode da kika yarda da ni. Ai abin ne da yawa Hajiya, sai a hankali za ki fahimci komai.
In har ka riƙe gaskiya da amana, to babu inda ba za ka je ba. Ina so ka tara mun tsofaffin ma'aikatanmu waɗanda suka mana aiki cikin gaskiya da riƙon amana. Ina so na yi magana da su. Na ji irin ƙoƙarin da kuke yi a gurin gudanar da ayyukanku, da kuma yadda kuka sadaukar da lokacinku, lafiyanku da kuma shekarunku domin ci gaban wannan kamfanin. Mun yaba da ƙoƙarinku ƙwarai, kuma muna fatan mu ma mu faranta muku.
Tabbas mahaifinki mutumin kirki ne. Mun amfana da shi matuƙa gaya lokacin yana raye. Muna fatan ke ma za ki kasance kamar yadda yake.
Halayyarta mai kyau ce, kamar yadda na faɗa mata halayyar ku masu kyau ne. Muna fata za ku ci gaba da kasancewa a haka.
Insha Allah. Insha Allah. In Allah ya yarda.
A yau ɗin nan zan sake ba ku ƙwarin gwiwan da zai sa ku ci gaba da riƙe mana amana. Ina son ka ba wa kowane mutum ɗaya daga cikinsu naira miliyan 5.
Miliyan nawa kika ce, Hajiya?
Kamar yadda ka ji na faɗa.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri.
Hajiya, Allah ya biya ki.
Allah ya biya.
Allah ya ji kan mai gida.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Albarka.
A yanzu abin da ya kamata kuma ya kamata a yi wa Hajiya addu'a ko?
Dole ai, ai dole.
Addu'ar kuma sai mu haɗa har da alhajin shi ma.
Insha Allah.
A sa shi a addu'a.
In Allah ya yarda.
Allah ji kansa da rahama. Allah ya sa ya huta. Allah ya yafe mishi.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, manaja.
Ranki ya daɗe. An ba kowa miliyan 5 5 kamar yadda kika yi umarni.
To kai ma Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, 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 amin. Amma Hajiya, ina da wata magana da nake so zan yi.
Ok, ina sauraron ka.
Wannan ba su kuɗin da kika yi kuskure ne fa.
Kuskure kuma?
Ƙwarai kuwa, domin shi kasuwanci ba da zuciya ake gudanar da shi ba. Da ƙwaƙwalwa ake jan ragamarsa har a ci riba. Su ne fa ma'aikatan da suke mana leburanci. Yanzu da kika ɗau miliyan 5 5 kika ba su, ba lalle ba ne ba fa gobe su dawo su yi mana aiki. Amma idan aka ci gaba da watsa musu 15,000, 20 duk wata, kin ga wannan ba zai magance musu matsalarsu ba. Za su ci gaba da yi mana aikin wahala wanda mu ba za mu iya ba.
Manaja.
Ranki ya daɗe.
Me hikima a cikin dakushe ci gaban wani?
Saboda ci gaban ka mana, ya kamata fa ki fahimci cewa ba mu ne muke azartawa ba, haka Allah ya so ya gansa a talakawa, mu kuma ya yi mu a masu arziki. Don haka talaucinsu zai taimaka wa arzikinmu kamar yadda arzikinmu zai taimaki talaucinsu.
Na zaci idan ka taimaki na ƙasa da kai, albarka dai zai ƙaru a cikin arzikinka, manaja. Ba daidai ba ne wasu su maka bauta, ka gina arzikinka, amma daga ƙarshe ka kasa taimakon su. Ka sani, in ma ba su zo ba, za mu sake ɗebo wasu sabbin ma'aikata su ci gaba da yi mana aiki.
Sai dai fa su sabbin ba su kai tsofaffin gogewar aiki da sanin makama ba fa.
Da Allah Nasima, ina jinki.
Na'ima, tun da nake a rayuwata, ban taɓa haɗuwa da mutum mai kyakkyawan zuciya kamar ki ba. Duk da wulaƙancin da na miki, amma ke kika taimake ni.
Ki daina tuna abin da ya wuce, rayuwa kowa zai iya yin kuskure.
A'a, ba kuskure na yi ba, son zuciya ne. Da soyayya ake gyara ƙiyayya. Tabbas a yanzu ba wanda nake ƙauna da ganin girman shi sama da ke. Bayan da na shiga matsala a gidan aurena, da ki nuna min ƙiyayya kamar inda na nuna miki ƙiyayya, da shi kenan yanzu an yanke igiyan zumuncinmu na har abada. Duk da sharrin da na miki, daga ƙarshe kin min alheri.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake koyar da mutane haƙuri daga cikin ɗabi'unsa.
Sannan Allah yake cewa yana tare da mai haƙuri.
Gaskiya ne. Amma Na'ima, kamar inda kike da dama a hannunkin nan, me zai hana ki kama gida, ki zauna ki kwashi ma'aikata?
Har kullum mace ya fi kyautuwa ta zauna a ƙarƙashin namiji, ko dai iyayenta, ko mijinta, ko kuma 'ya'yanta. Domin su maza garkuwa ne ga mace ta kuɗi ko ikonta, sannan kuma garkuwa ne ga tarbiyyarta da rayuwarta.
Amma me yasa kika zaɓi ki zauna a gidan Maina?
Saboda Maina zuciyarsa tana da kyau, yana ƙoƙarin gujewa haram. Shi kuma Alhaji dalilin da yasa na bar gidansa, maganan aure da rabuwar kai shi da Hajiya shine dalilin da yasa na bar gidan. Ba na so na zama silar lalata aure ko zumunci.
Kina da gaskiya.
Na ganki wani, me ya faru?
Mutumin nan ne ya yi min waya.
Wani mutum?
Wanda ya zo wurin ki neman izini wai yana so na.
Kuma sai kika ɗauki wayar?
Wai ya ce mun a lokacin da ya ce baya so na matsala aka samu. Shi yasa ya ce abokin shi ne ya zo nema na.
Kin ga, ki fita har ya hankali kin ji ko? Ƙarya yake yi, maƙaryaci ne. Ki fita har ka saka ki ƙara sauraron sa. Kamar yadda na gaya miki na ce ki yi haƙuri, Allah zai kawo miki wani, Allah zai kawo miki wani.
Ni ma dai haka na gaya mishi.
Yawwa, kin mun daidai. Kawai can ya ƙarata.
Lalle Salma, Samima ta yaudare ni. So ashe ƙarya ta yi. An saka lokacin aurenmu ta samu wanda ya fi ni. Daga ƙarshe ta ce tana da ƙwayoyin cutar ƙanjamau domin dole in ƙyale ta.
Wannan kaɗan daga ciki ƙarfin late comer kenan. Musamman ma a ce mutum yana da citta da kuɗi a hannunsa irina. Ina mai tabbatar miki da cewa kwata-kwata baki dace da talaka ba. In har talaka ya mallaki irin mace irinki, ina mai tabbatar miki da cewa zai lalata miki rayuwa. Wannan fatar taki sai ta canza. Duk wani wanda yake ƙaunar ki in ya ganki sai ya tausaya miki. Ke kin ga yadda kika yi kyau a cikin falon nan? To amma ya kike hango kanki a ce nan gidanki ne?
Ka san mun daɗe da Maina, kuma aure za mu yi da shi. To yanzu me kake so in gaya mishi kenan?
Kin ga, ki ajiye maganar Maina a gefe. Akwai maganar da zaki gaya wa Maina. In har kika gaya masa, zai gudu ya baki salin alin ba tare da ya ga laifinki ba.
Wace irin magana kenan?
Kina ji? Lafiya na ganka kana ta sauri, ina zuwa haka?
Wallahi matata ce ta sauka.
Allah ya raya, Allah ya ɗayyaba.
Amin, amin abokina.
Allah ya samu adanshin.
Amin, amin. Amma ku abokina, ai ku ɓangaren haihuwa ai ku ba baki ba ne a wajen ko?
Ai ka sani Allah bai azurta ni da haihuwa ba. Kuma mun je asibiti ni da mai ɗakin nawa duk an gwada mu, amma kowa lafiyarsa ƙalau, haihuwa ce dai kawai bata zo ba.
Kun jarraba na gargajiya kuwa?
Kai da Allah, ina gaya ma mun je asibiti an auna, kana mun wani maganar gargajiya?
Ni dai na baka shawara ka je ka jarraba.
Shikenan.
Akwai lambar Dr. Abubakar Abdullahi. In Allah ya yarda in kuka je za ku dace.
In Allah ya yarda zan jarraba, tunda sai an jarraba akan dacewa. Ko dai addu'a ta Allah ya ba mu sa'a. To shikenan, ba damuwa, ka tura mu.
Okay.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da ƙwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma.
Ba shakka gani ya kori ji. Babu cutar da Allah subhanahu wata'ala ya saukar ba tare da maganinta ba.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado. Amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adon.
Musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, ƙanƙancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu.
Ko kun san matsalar rashin haihuwa da ake samu a cikin al'umma? Ba matsalar ƙwayoyin halitta ba ne kawai, kamar yadda ake tunani.
A da kuwa har mun cire rai, sai gashi an ba mu magani, alhamdulillah.
Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon ƙoda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar sammu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san yawan aikata istimina'i yana haifar da matsaloli kamar haka? Aikata istimina'i yana haifar da kumbura 'ya'yan maraina. Haka zalika yana shafar Jijiyar da suke da alaƙa da fitar mani. Yakan sa jin zafi wajen fitar fitsari. Yana kuma rage ƙarfin ɗa namiji.
Sannan daɗin daɗawa kuma yana rage kaifin ƙwaƙwalwa, yana rage ƙarfin gani, sannan yana kawo ƙaramar hauka. Uwa uba yana sa rashin haihuwa.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Wannan shine cibiyar Alhabib ta dage wajen zaƙulo muku magungunan da za ku sha ku warke daga waɗannan cututtuka da izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20, yana kallon inda ake sai da raguna.
Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiyya, muna da wakilin matan, ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci.
Idan kuna so ku daina kashe maƙudan kuɗaɗe wajen siyan datar da za ku dinga kallon comedy kuna samun nishaɗi, to lallai ku garzaya Play Store ku sauke manhaja ta Aljazir Data.
Manhaja ce da aka iya siyan 1 gig MTN a farashin 198. Sa'annan kuma za ku iya siyan datan Airtel 1 gig a farashinsa 205. Idan ko kuna amfani da 9 Mobile, za ku same shi a farashin 165.
Wannan dalilin ne yasa nake tallata muku manhaja ta Aljazir Data domin ku samu sauƙi wajen siyan datar da za ku dinga kallon comedy na ba tare da kun siya data mai tsada ba.
Ga mutanen da ba za su iya rijistar app ɗin ba, ga lambar mu kamar haka. Ku kirawo, za a koya muku yadda ake rijistar.
Kuma za ku iya sayan cable subscription, DSTV, Star Time da dai sauransu. Aljazir Data ita ce manhaja mafi inganci da sauƙi a wannan lokaci. Ga mai neman ƙarin bayani, to ga lambobin wayar mu kamar haka. Sai ku ɗauka domin ku tuntuɓe mu a ci gaba da shagali. Amo daga raɓasa Aljazir Data App. Sauran nagari mai da kuɗi gida. Gari mai da kuɗi gida.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimina'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online. Idan ka shiga, rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ya kike?
Maina, ya kake?
Lafiya lau. Ya gida?
Ya garin, kwana biyu?
Wallahi lafiya ƙalau.
To ya ake ciki?
To, ke kika taso ne kika ce in zo lalle lalle kina son gani na.
Haka ne. Dan ma kaga lokacin bikinmu yana ta karasuwa, lokaci yana ja. To ya kamata mu je mu yi gwajin jini.
To in ban da abinki, ai ni wannan wani abu ne da dama tintin na yi ta magana a kai. Kike ta kakkaucewa, kin nuna kamar ko ban yarda da ke ba ne. Kuma abu ne zamani ne ya zo da shi, tunda ko da ma ba mu yi ba, in dai aka je babu wani limami da zai yarda ya daura mana aure ba tare da mun je mun yi gwajin ba. Saboda haka akwai shi Dr. Ibrahim da za mu je.
A'a. Ai akwai wani family doctor da yake duba mu, shi ya kamata mu je gurin shi.
Oh fine, perfect. Shi ai.
To, yanzu mu je in taka mu.
To na gode. To dama kamar yadda na faɗa ma cewa zan je za mu yi test saboda aure na da Samima. To mun je mun yi, unfortunately ita tana ɗauke da ƙwayoyin cuta masu karya garkuwar jiki. To hankalinmu dai ya tashi, an ba mu haƙuri, an ba mu shawarwari mu haƙuri wa juna, sannan kuma ita za ta je ta auri wadda shi ma is HIV positive.
Ah, kai kai, subhanallah. Allah dai baka ikon cin jarrabawan nan, Maina. Wannan mace ta uku kenan ana rashin dacewa tun bayan rasuwar matarka.
Yaya dai? Har yanzu baya ɗaukan wayana.
Ban taɓa ganin ango irin wannan ba. Ana magana auren ku ya kusa, amma a ce yau kwana 3 baya ɗaga wayanki?
Abin akwai rainin hankali a ciki.
To ko dai wata matsalar aka samu?
Ba wata matsala.
Ya aka yi kika tabbatar?
Ina ganin sa online fa. Kuma idan na tura mashi sako zai buɗe ya gani, amma ba zai min reply ba.
Amma Samima, ba wani abin kika yi masa ba kuma?
Ba abin da ne masa.
Ki dai tuna, Samima.
Ba wani abu da zan tuna, kawai tsabar rainin hankali ne.
Ai ko in dai haka ne da matsala. Sai da yasa aka yi wa Maina kora da hali, sannan zai zo da wannan zilliyar?
Kar ki damu. In ya san wata, ai bai san wata ba. Wallahi daga nan gidansa zan je in same shi.
Salma, ina sauraron ki. Dama abin da ya sa na ce miki ki shigo saboda ina da baƙuwa ne.
Ina ta kiran ka baka ɗauka. Me yasa?
Saboda ba farilla ba ne ba, sai na ɗau ki.
Alhaji Abba ni kake gaya haka?
Salma, kin haife ni ne da ba zan gaya miki magana ba.
Amma dai ka san ba zai yi mai aure a haka ba ko?
Auren ma zai yi kenan. Ai aure ba zai yi ba.
Mene maka da zaka yanke min wannan ɗanyen hukuncin?
Kina son kuɗi da yawa, kuma na ɗauka na baki. Kuma ni ma ina son ki, kuma na same ki. Kin ga don haka ba wanda yake bin wani bashi. Kin ga magana aure babu ita. Kawai kayan lefe ki riƙe na bar miki. Sannan kuma ina roƙon ki da Allah, ki goge namba na. Ki Ki sa a ranki kamar baki taɓa sani na ba.
Ashe da ma yaudara ta kake yi.
Salma, kika yaudare kanki. In har zaki iya barin saurayinki akan kuɗi, ki so ni. To haka zalika in kika haɗu da wanda ya fi ni kuɗi, zaki bar ni. Don haka amsar ki a bayyane take. Babe, kin ga ban da lokacin jin wannan shirma. Ni ina ɗayan falon, ki zo ki same. Okay. Kina jin tausayin ta ko? Ki same ni a ɗayan falon.
Dan Allah ki daure ki share hawayenki.
Dalla rabu da ni, munafuka.
Tun da kika ga har na tsaya na yi magana da ke, ina da dalili.
To ina jinki.
Kina ji na? Ina so mu ƙasa ƙasa da murya, ba na so Abba ya ji abin da za mu tattauna da ke. Ina so ki gaya min tsakaninki da Allah, menene tsakaninki da Abba?
Ina cikin soyayyata da wanda nake so. Haka ya zo ya nuna min kuɗi. An kusa aure na da Maina. Ya shigo rayuwata. Haka na haɗa kai da masu text suka ce ina da HIV. Saboda ya fasa aure na, shi ya aure ni. Yanzu gashi na rasa Maina, shi ma gashi na rasa shi.
Tabbas wannan darasi ne ga duk mai hankali.
Har ga marasa hankalin ma wannan darasi ne.
Na gode da wannan bayanin naki, kuma ina miki jaje akan abin da ya faru.
Na gode. Amma me kika damu sai kin ji sirri na? Ke me naki sirrin?
Ba zan iya faɗa miki komai ba, amma na san zuwa nan da wani ɗan lokaci kaɗan za ki ji bayani.
Amma gaskiya kin iya da shayi sosai. A'a. Lafiya ke kura min ido kina ta kallo na? Ko kin nuna ba ta tare da ni?
Wallahi tausayi kake bani.
Allah ko? To me yake baki tausayi?
Saboda ba lallai ka kai gobe ba.
Kewa ya faɗa miki haka? Wannan fa ba wasa ba ne ba.
Wallahi ba wasa nake ba. Guba na zuba maka a cikin shayin. Kuma ka sha wadatacce. Na san baka manta da mai Jidda ba, wacce ka yaudara a Adamawa.
Ke, ke.
Wadda har ta sha fiya-fiya saboda baƙin ciki ta mutu. Ina so in sanar da kai cewa yayata ce uwa ɗaya uba ɗaya. Lokacin da abin ya faru ina Kamaru. Da na dawo na iske labarin, sai na ɗauki alkawarin sai na tura ka inda masoyiyarka take. Ko baka mata ba, na san ba za ka ƙara amfanuwa ba.
Azima.
Na barka lafiya.
Azima.
Mai daɗin ɗanɗano. Mai daɗin ɗanɗano.
Mai daɗin ɗanɗano.
Quick Active Kori. Ina uwar gida da amarya.
Uwar gida da amarya.
Ga Quick Active Kori.
Quick Active Kori.
Sai ku nan nemo naku.
Quick Active Kori.
Ku sanyo a miyar kuwa.
Dakata nuna miki ba. Ya kika je?
Quick
Active Curry shine sinadarin girki na, kuma shine sirrin saka mai gida na farin ciki ko da kuwa ya sauke rawanin sarki. Ku kasance da gawurtaccen zaɓin mu domin samar da gamsasshen girki wanda zai kwantar da hankalin iyali a lokacin da kuke amfani da gawurtaccen korin mu domin samar da gamsasshiyar kwanciyar hankali wurin sarrafa abincin ku da kuma janyo hankalin mazajen ku. Quick Active Curry.
Quick Active Baking Powder, ku neme shi, naku ne.
Domin neman ƙarin bayani, ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
More hajar ku. Imana.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Haya, to. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. Ga kamfanin da ke ta yayi a garin Kano, sun zama a ko'ina ana ce musu sun fi saura. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. In dai ana batu na mota ne kun sani, ai Asiya Gurbi suna nan a garin Kanawa. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. In dai ana batu na import and export, ai Asiya Gurbi akan barwa sun fi kowa. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. Kamfani babba ko ake yayi. Odar motoci ko ake yayi. Kayan masarufi ko ake zance.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci.
Kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba, da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna, muna kan titin Yakubu Gowon, cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10, saman bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Ina cika da foundation yana nan, yana nan. Ina cika da foundation mai kula da yara. Ina cika da foundation mai kula da manya. Ina cika da foundation na kowa da kowa.
Jama'a barkanmu da Cikarin Bauchi Foundation. Foundation ne da yake jin kan yara. Foundation ne da yake jin kan manya, mata waɗanda mazajensu suka rasu, mutane masu ƙaramin ƙarfi na ko'ina. Cikarin Bauchi Foundation yana nan tare da su. A kodayaushe suna ƙoƙari su ga cewa sun saka wanda yake cikin damuwa cikin farin ciki. Cikarin Bauchi Foundation, foundation ne da ya damu da mutanen jihar Bauchi. Wannan Cikarin Bauchi Foundation, foundation ne na retired controller customs MA Umar Cikarin Bauchi.
Me sa talakawa jin daɗi. A retired custom MA Umar Cikarin Bauchi. MA Umar zo Bauchi na kiranka.
Ina cika da foundation yana nan. Allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauka.
Ya kai?
Dama na zo ne don in baka haƙuri.
Me kika mun?
Yaudara.
Yaudara? Ban gane ba.
Na yi maka ƙarya, na ci amanarka.
Idan fa baki min bayani ba, ba zan taɓa fahimtar ki ba, kuma ba zan fahimci abin da yake faruwa ba.
Ƙarya ne bana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki.
Kamar yaya?
Ƙarya ne muka haɗa baki da likitan ya ce ina da HIV saboda in fasa auren kan aure Alhaji Abba saboda yana da kuɗi.
Ok.
Da Allah ka yafe min, ka dawo mu yi auren mu. Na gane kuskure na, insha Allah ba za ka yi nadama ba.
Ki haƙuri Salma Salima. A yanzu ina da wadda nake so, ina da mata.
Da Allah kar ka ce min haka.
Ki sani ni ba zan yaudare ki kamar yadda kika yi min ba a baya gaskiya. Kawai a yanzu ni ba da wani business da ke. Ki je dan kanki. Sai an jima. Yanzu tana so in dawo da ita gare ni. Ta yaya hakan zai faru? Na so Salma Samima. Amma kuma dole sai na yi haƙuri. Saboda rashin haƙuri a baya shi ya haifar min da matsalar da na samu da Zainab. Ina ganin kawai in yi haƙuri in koma wajenta. Tunda na yi matu ta nuna ba ta yi na. Salma ba ta kyauta min ba, amma tunda ta bani haƙuri, na ga kawai zan koma gare ta. Allah ma muna masa laifi ya yafe mana. Da ta gane gaskiya shikenan.
Dama na zo ne maka mu yi magana akan kawo kayan Na'ima da za a ƙara yi. Kada mun yi magana ita ta ce ta amince, kuma kada a kawo a sake maimaita abin da ya faru a baya. Shi ce bari in zo in sanar da kai.
Ok.
Ita ta ce ka zo nan?
A'a, ni ne dai na ga ya dace yanzu in fara sanarwa tukunna.
Amma bata faɗa maka cewa ba ta gidan nan ba?
Eh, na sani.
To kamar yadda ta bar gidan nan, haka ni ma duk harkokin da zai sa nema mata miji ko kuma magana akan aurenta na ɗauke hannuna a kai.
To Allah ya sa dai ba laifi ne ba.
Babu laifin da kai, ni ne dai kawai na fita harkokinta. Don haka idan kun tashi kai kayan ku kai wa mahaifiyarta, tana can gidan ƙanina Maina.
To, na gode.
Ba damuwa, ba damuwa.
Har ka gama fushin ne?
Amma na yi fushi, ai dole in sako.
To ai ya kamata dama ka daina yin fushi da masoyi.
Dama abin da ya kawo ni shine ina so ne za mu je gidan wana, gidan Alhaji Sidi, saboda matarsa Hajiya Mariya ta ce tana son ganin ki, sannan kuma a gidana akwai anti na da ta dawo da ta daɗe ba ta nan, to shine take so ta ganki. Shi ne nake cewa in har za a bar ki a gida ki tambaya mana sai in zo in ɗauke ki.
Ba matsala, yanzu idan na shiga zan sanar da su. Ko me kenan sai in gaya ma. Kaga gobe sai ka zo sai ka ɗauke ni.
Ba matsala. To za ki kawo kanki kawai ba?
A'a, ai gwara ka zo.
Kenan. To na gode.
Okay. To.
I love you.
Love it.
See you tomorrow.
Bye bye.
Eh, gani nan, gani nan. Da Allah wani call da yake shigo mu. Eh, bari in ɗauka. Hello. Sadiq kuma. To, za ku kawo kayan lefen Na'ima. Ku kai, eh, a gidana take amma mahaifiyarta tana nan, ku je, ba wani abu ne da ya shafe ni ba gaskiya. Eh, ku je ku samu mahaifiyarta tana nan. Eh, dan ni gaskiya ba ma na nan, zan fita ne. Sorry, Malam Sadiq, it's none of my business anymore. Yawa, na gode. Yawa.
Lafiya bayin Allah?
Lafiya kalau Hajiya, an wuni lafiya. Lefen Sadiq ne muka kawo na auren Na'ima. Allah da ya kaddara. Na'ima za ta mata.
A'a kinga, dakata Hajiya. Ba mu da masaniyar wannan al'amari. Don Allah ku kwashe kayan ku ku tafi. Ina muku magana cikin girmamawa. Babu wani maganan aure a tsakanin Na'ima da wani. Gidan tsohon mijinta za ta koma. Don haka ku tattara lefen ku ku yi gaba da shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna kaskantar da kai, muna roƙonka duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka bashi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, Kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Scene 28, master shot, take 1.
Action. Me yasa kuke so ku dinga raba min hankali ne? Kuna yaye da kani ku dinga faɗa a kaina, ba fa na jin daɗin haka fa.
Gaskiya yaya, bai kamata kan.
Haba Laziyo, ba haka kamata kai wannan da zafi ya kamata ka shigo dan Allah. Ka ɓata mana sin da Allah. Wai me ke damun ka ne? Haba dan Allah.
Sorry da Allah darakta. Gaskiya ba zan iya ba, nemo wani.
Za ka iya ba.
Me yake damun ka ne, Laziyo?
Gaskiya ina cikin damuwa. Ba zan iya aikin nan ba.
Saboda me?
Wato wannan sabon auren da na yi, muna samun matsala da matana, har tana ikirarin sai dai in sake ta.
Me ye matsalar da ke faruwa tsakanin ku?
Ka san mata baya wuce su ce akan matsalan biyan buƙata.
Rashin biyan buƙata. Kai, amma dai kai ma dai wallahi. Shine baka taɓa magana ba ko da wasa? Baka da labarin Sassauci Islamic Medicine ne?
Sassauci kuma?
Lokaci. Sassauci Islamic Medicine su kaɗai suke da maganin larurarka. Kana zuwa gurinsu, magana ta ƙare. Daga rana mai kamar ta yau ba za ta ƙara maka irin wannan maganar ba. Sai dai kawai ka fito kana doro alaji, ka gama aiki.
Na gode da wannan shawara.
Mu je in kai ka gurin shi. Director.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Da muka samu nasarar magance cututtuka kamar haka.
Kamar irin larura ta HIV,
Istiminai
da kuma ulcer.
Duk ƙarfin cutar HIV, idan har ka zo gare mu muka baka magani, a cikin wata 3 za ka yi amfani da shi, insha Allahu ka samu waraka.
Maganinmu na ulcer ana amfani da shi ne na tsawon sati 2 kuma a rabu da cutar ulcer duk ƙarfinsa da yardar Allah.
Al'umma da dama suna aikata istimina'i ba su san illolinsa ba. Istimina'i yakan jawo ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, yana hana aihuwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin mutum, yana taɓa masa ƙwaƙwalwa. Akwai illoli da dama da yake haifarwa waɗanda za a je a yi ta jinya a asibiti ba a san illarsa ba ce. To idan ka zo cibiyar mu ta Sassauci, za mu baka ingantattun magunguna waɗanda za ka yi amfani da su ka rabu da matsalar istimina'i gaba ɗaya bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos da kuma Bauchi.
Sokoto, Maiduguri, ƙasar Nijar da ƙasar Kwadebuwa.
Alhamdulillah, al'ummar ƙasar Saudiya da ƙasar Benin da kuma ƙasar Libya, mun buɗe muku sabon rassanmu a cikin waɗannan ƙasashe.
Sassauci Islamic.
The number one
in the world.
Uwar gida, waɗannan fa?
Masu allurar rigakafin shan inna ne.
Me?
Masu rigakafin allurar shan inna.
Da sun zauna, ni da na shanye musu innar.
Ɗanki na farko ya rasa ransa ne ba dan komai ba saboda bai sami isasshen shayarwa ba. Ita kuma Maryam ta yi sa'a ta sami isasshen shayarwa, amma wannan ma shi ne ya sa za ki ga tana da kaifin basira. To Allah ya bata kaifin basira sannan kuma ya jarabce ta da wata larurar daban. Amma na tabbatar miki da cewa idan har ba a yi wa yarinya na aiki ba, ita ma za ki iya rasa ta.
Wannan me ta zo nema a wajen nan, ko sadaka take nema ne?
A wani shekara kudanci da arewacin Najeriya suka haɗe suka zama ƙasa ɗaya?
1914.
Wane ne sunan wanda ya ƙirƙiro wayan telefon?
Alexander Graham Bell.
Wannan gurguwa ce.
To ai harka ce ta ƙwaƙwalwa.
Har kuna tunanin za mu ɗauki yarinyar da bata da ƙafa mu nuna wa duniya kowa ya gani? Wannan gasa ne na masu lafiya ba musakai ba.
Yanzu ka fi so ka ganta tana bara a bakin titi ka ɗauki sadaka ka bata?
Ni ina ganin tunda a cikin tsare-tsaren ku ba a hana guragu dama ba ta shiga.
Ba na zargin ki da wani ƙorafi, Umma. Ni ce kawai nake ganin ya kamata na mutu domin ba ni da wani amfani.
Kuma wallahi ina son ki fiye da yadda kike tunani. Ina miki irin son da ko da kina da lafiya ba zan miki irin shi ba.